A murɗo tashar Gasau TV a kan manhajar YouTube ta cikin labaran ƙasa Najeriya. Wanda labaran namu za ku ga yadda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ce gwamnatin sa ba za ta lamunci zubar da jinin 'yan ƙasa ba. Shi kuwa gwamnan Kano ya nuna damuwa kan hukumomin Karota da REMASAB. Ita kuwa hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta nuna takaicinta bisa yadda Tinubu ke shirin ba gwamnoni kuɗin sayan abinci domin tallafawa talakawa. Kazalika 'yan bindiga sun hallaka wasu 'yan sintiri a harin da suka kai gidan tsohon kantoman Matazu a jihar Katsina. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran ƙasa Najeriya daga nan tashar ta Gasau TV da kuma kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su wanda ni Bashir Ahmad zan karanto. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da harin ƙunar baƙin waken da ya kashe aƙalla mutum 18 a garin Gwoza na jihar Borno. Shugaba Tinubu a cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Lahadi ya ce harin babban abin tashin hankali ne. A cewarsa, masu tayar da rikici su sani cewa za su fuskanci hukunci daidai da su, waɗannan matsoratan da ke kaiwa mutane hari su sani cewa gwamnatinmu ba za ta zira ido ana zubar da jinin jama'a da kuma jefa su cikin tsoro da fargaba ba. In ji sanarwar da kakakin shugaba Tinubu Ajuri Ngelale ya fitar. Shugaba Tinubu ya jajantawa iyalan mutanen da harin ya ritsa da su, yana mai cewa harin wata alama ce ta cewa maharan suna fuskantar matsin lamba daga jami'an tsaro da ke aikin daƙile ayyukan maharan. Shi kuwa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya nuna damuwarsa kan yadda ma'aikatan tsaftar muhalli da ta Karota ke gudanar da ayyukansu a jihar. Cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaransa Sanusi Bature Dawakin Tofa fitar, gwamnan ya umarci ma'aikatan biyu su gabatar da cikakken bayanan kayayyakin aikinsu domin tabbatar da ingancinsu. Gwamnan ya bayar da umarnin ne bayan wata ziyarar bazata da ya kai hukumomin inda ya tarar da gazawar ma'aikatan tare da jami'an hukumomin. Abba Kabir ya nuna damuwarsa kan yadda hukumomin ke gudanar da ayyukansu duk da irin kuɗin da ci gwamnati na zubawa a ma'aikatan. Hukumar tsaftace muhalli ta jihar Kano ya tarar da motocin kwashe shara bakwai ne kawai ke aiki daga cikin guda 30 da hukumar take da su, kamar yadda ya samu motocin lodawa manyan motoci fedola uku ne kawai ke aiki cikin 15 da ma'aikatar take da su. Sanarwar ta ce lokacin ziyara an shaidawa gwamnan cewa ma'aikatan dindindin 10 ne kawai hukumar ke da su, yayin da sauran duk na wucin gadi ne. Abba Kabir kuma ya nuna damuwarsa kan ma'aikatan wucin gadin da suke ciki, wanda ya bayyana da zalunci ne mutum ya wuce shekara 20 a matsayin ma'aikacin wucin gadi. Haka kuma ma'aikatar kula da dokokin titi ta Karota, gwamnan ya tarar da motoci masu yawa da suka lalace, da ya buƙaci hukumar ta gaggauta kai masa cikakken rahoton motocin da ma'aikatar take da su. Abba Kabir ya ce gwamnati ke zuba maƙudan kuɗi a hukumar tsaftar muhalli a nuna irin muradun da gwamnati ke da shi wajen tabbatar da tsaftar muhalli, amma ya ce hukumar ta gaza yin abin da ya dace. Wanda har yanzu a jihar Kano, ma'aikatar lafiya ta jihar ta ƙara shawartar al'ummar jihar da su ƙara kula wajen kare kansu daga cutar kwalara, duba da yadda cutar take neman zagaye sassan Najeriya. Mashirin lafiya na jihar Kano Dr. Bakar Labaran Yusuf ne ba da shawarar ta cikin wani saƙon murya da jami'in yaɗa labaran ma'aikatar Ibrahim Abdullahi ya yi kowa jaridar GTR Hausa, inda ya ce lallai mutane su ƙara kula duba da irin illar da cutar take ƙara yi a sassan ƙasar. Kuma dai sabbin shawarwarin da kwamishinan ya bayar sun haɗa da kula da abin da al'umma za su ci ko su sha, irin su kayan lambu ko kuma ruwan sha, da ma dukkan sauran abubuwan da ake amfani da su a matsayin abinci ko abin sha, ta hanyar tsaftace su yadda ya kamata. A kuma ya buƙaci a gaggawar kai mutum asibiti da zarar an ga alamomin cutar a tattare da shi, kamar gudawa, amai da makamantansu, ta yadda zai samu kulawar gaggawa daga jami'an lafiya. A ƙarshe ma'aikatar ta yi fatan Allah ya kare jihar Kano daga wannan cuta kuma ya kawo ƙarshen ta a Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Masu kallon mu, kada dai ku shafa, labaran ƙasa Najeriya na zuwa muku ne daga nan tashar ta Gasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryen ta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Ƙungiyar sintiri ta Najeriya, wato Vigilante Group of Nigeria, ta tabbatar da rasuwar wasu mambobinta guda biyu a harin da wasu 'yan bindiga suka kai gidan tsohon kantoman karamar hukumar Matazu da ke jihar Katsina, Alhaji Kabir Faruk. Mataimakin daraktan ayyukan yau da kullum da ma tattara bayanan sirri na ƙungiyar Abuja, Dr. Yahuza Getso ne tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya Aiko wa jaridar GTR Hausa a jiya Asabar, inda ya ce mambobin nasu sun rasu ne a musayar wutar da suka yi da 'yan bindigar. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 12 na daren ranar Juma'ar da ta gabata, inda 'yan bindigar suka yi musayar wuta da 'yan sintirin a harin da suka kai gidan kantoman da ke garin na Matazu kusa da Ƙorama. Kuma musayar wutar ce ta yi ajalin tsohon shugaban ƙungiyar sintiri na ƙaramar hukumar Matazu, Malam Ahmadu Barmo, da kuma lawan mai gadin gidan wanda shi ma mamban su ne. A ƙarshe ƙungiyar ta yi fatan Allah ya ji kansu da ma dukkan waɗanda suka rasu baki ɗaya, Allahumma amin. Hukumar kare haƙƙin ɗan Adam, wato International Human Rights Commission, ta bayyana takaicinta dangane da yadda shugaba Tinubu ke yunƙurin bawa gwamnonin Najeriya maƙudan kuɗaɗe domin su sayi abinci su raba wa talakawan jihohinsu. Shugaban ƙungiyar na Najeriya, Ambasada Abdullahi Bakoji Adamu ne ya bayyana hakan ta cikin wani saƙon murya da ya aiko wa jaridar GTR Hausa, inda ya ce ya kamata gwamnati ta sauya tunanin hanyar kashe wancan kuɗi. Bakoji ya ƙara da cewa bawa gwamnoni maƙudan kuɗaɗen zai haifar da ƙarin matsaloli kamar hauhawar farashin kayan abinci, ƙara taɓarɓarewar tattalin arziki da ma haddasa ƙarancin abinci a faɗin ƙasar. A don haka hukumar ta buƙaci gwamnati ta canza tunani ta hanyar mai da kuɗin ga fannonin da suka dace, kamar tallafawa aikin noma, inganta hanyoyin samar da abinci, ba manoma tallafi da ma yin amfani da kuɗin wajen samar da sabbin dabarun haɓaka aikin noma. A ƙarshe hukumar ta yi fatan gwamnati za ta yi amfani da shawarwarin da ta bayar domin ya zama niyyar gwamnatin ta haifar wa 'yan ƙasar sauƙi maimakon ƙara musu wahala da ƙuncin rayuwa. Mu karkare labaran namu da yadda aka bayyana naɗin da Tinubu ya yi wa Dr. Muhammad Sani Idris a matsayin ajiye ƙwarya a gurbinta. Gamayyar ƙungiyoyin shugabannin makarantun sakandare na Najeriya, wato the All Nigeria Confederation of Principal of Secondary School ANCOPSS, sun bayyana naɗin da shugaba Tinubu ya yi wa Dr. Muhammad Sani Idris a matsayin babban sakataren hukumar kula da almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta a matsayin ajiye ƙwarya a gurbinta. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Alhaji Muhammad Ibn Musa, ne ya bayyana hakan a inda ya jagoranci mambobin ƙungiyar daga jihar Yobe zuwa ofishin babban sakataren da ke Abuja, har ma suka gode wa shugaba Tinubu akan wannan dama da ya bawa ɗansu. Ibn Musa ya ƙara da cewa babu shakka babban sakataren zai kawo canji a fannin harkar ilimin Muhammadiyya da ma rayuwar yaran da ba sa zuwa makaranta, duba da irin ƙwarewar da yake da ita, la'akari da yadda ya riƙe muƙamin kwamishinan ilimi a matakin farko na jihar Yobe. A hannu guda ƙungiyar mahaddata Alƙur'ani da ma sauran karatun addinin Musulunci ta Najeriya ta ziyarci babban sakataren, har ma ta nemi haɗin kan hukumar domin ciyar da fannin gaba. Da ke jawabi, shugaban ƙungiyar na ƙasa, Wani Suleiman Mai Zubi Kabala, ya ce suna da ƙwarin gwiwar samun canji a shugabancin nasa, duba da yadda aka yi watsi da fannin a baya. A ƙarshe babban sakataren hukumar kula da almajirai da ma yaran da ba sa zuwa makaranta, Dr. Muhammad Sani Idris, ya gode musu da ziyarar, har ma ya bawa dukkan ɓangarorin tabbacin yin aiki tuƙuru don magance matsalar da almajirai ke fuskanta da ma yawaitar yaran da ba sa zuwa makaranta. Labaran ƙasa Najeriya kenan, sai dai kafin mu sallama ga tashin muhimman kanin su. A labaran namu ne kun ga yadda shugaba Tinubu ya ce gwamnatin sa ba za ta lamunci zubar da jinin 'yan ƙasa ba. Shi kuwa gwamnan Kano ya nuna damuwa kan hukumomin Karota da REMASAB. Ita kuwa hukumar kare haƙƙin ɗan Adam ta nuna takaicin ta bisa yadda Tinubu ke shirin ba gwamnoni kuɗin sayan abinci domin tallafawa talakawa. Kazalika 'yan bindiga sun hallaka wasu 'yan sintiri a harin da suka kai gidan tsohon kantoman Matazu a jihar Katsina. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.